Bawan Allah, mu ɗan gaisa. A bawan Allah, na san ina so in taimake ka. Kana son taimako?
Eh, ina so.
To, muna da mutane da yawa a ƙasashen duniya wanda muke mu'amala da su. Akwai Amitabh Bachchan, akwai Shah Rukh Khan, akwai Aishwarya.
Ashwariya?
Ko kana so a haɗa ka da Amita?
A'a, Ashwariyan dai.
Aishwarya kake buƙata?
Eh, 'yar ƙasar Indiya ba.
Kana jin Larabci?
A'a, gaskiya ba na ji.
Kana jin Indiyanci?
Shi ma ba na ji.
Kana jin Turanci?
A'a, ba na ji.
Kawai sai yaran ka kake ji kai?
A'a, ni kawai Hausa nake ji, ni Hausa ne.
Hausa kake ji?
Eh.
To kaga kai kaucin soko ne?
Eh, shi ne, eh, shi ne.
Eh, to kaga wato ainihin za a ɗaka da kaucin sokuwa?
Ita 'yar Indiya?
A'a, kaucin sokuwa. Aishwarya wato ainihin ita ce mahaɗar kaucin sokuwa, tunda kai kaucin soko ne.
Eh, a haɗa ni da ita.
Ka yarda cewa kai kaucin soko ne?
Eh, shi ne, eh.
Kana kuma buƙatar a haɗa ka da kaucin sokuwa?
Yau, eh, ka gane ashe.
Alhamdulillah, mu gaisa kaucin soko.
Eh, ka gane, eh.
A to, tunda za mu haɗa ka da Aishwarya, muna buƙatar wato ainihin ka kawo kuɗaɗen ka ga baki ɗayansu. Saboda wannan dattin duniya ne, in ka je ka haɗu da Aishwarya za ka samu arziki mai tarin yawa mai yawan gaske.
Na yadda, na amince, ko me kake so za a baka.
Sannan kuma wato ainihin akwai sadaka da za ka yi, mutanen da suke bin ka bashi za ka yafe musu.
Eh. Kowa in ce na yafe.
Eh, in ka yafe, to wato ainihin yafiya shi ne zai wato ainihin mahaɗi na haɗuwarka da Aishwarya.
Za a bayar, in dai za ka haɗa ni da ita. Ina da kuɗi na ban miki wallahi halal. Yawa kaga. Ku bari zan kira ku ‘'yan to ‘'yan harƙalla, godiya nake, kar ku damu, ai ni da ku sai godiya. To na gode, na gode. Kaga, kana ji, dan Allah ka shiga ciki, kace ana kiran Binta yanzu yanzu, in ji ni. Kai. Ai ni wannan tafiya, me aka ce? Tana zuwa? To na gode. Ba ɗan canji da na ba. To shikenan dai, na gode. Ji nake. To alhamdulillah.
Wayyo Allah, na shiga uku. Dan Allah, dan Annabi ka rufa min asiri. Wallahi Allah kuɗin nan ba su samu. Kai haƙuri.
Kewa yake miki magana bashi, ni fa ba magana bashi na zo wajen ki ba. Ai ni yanzu wannan magana bashi na bar miki shi halak malak.
Ya aka yi haka?
Ai ni bugu da ƙari ina gaya miki, kakata ce ta yanka saƙa. Allah ne ya haɗa ni da wasu mutane 'yan albarka, ana cin musu 'yan harƙalla. Su suka ce za su haɗa ni da wata yarinya Aishwarya 'yar Indiya.
Kai, Ashwariya.
To ai baki sani ba ma. Yanzu aka chatin muke ita, ta turo min hoto na, na tura mata nawa. Soyayya muke, muna zabka soyayya bu, tana ce min "I love you", ina ce mata "I miss you", ta yi nisa. Yanzu kawai mun yanke shawara za ta ɗauke ni, zai ɗauke ni mu tafi can Indiya wajen ta yau yau ɗin nan, sai a Indiya.
Lalle ko kakanka ta yanke saƙa. Wai! Gaskiya ya yi kyau.
Haka za a yi, amma kin san menene? Ki gaya min kalar kayayyakin da kike so na Indiya wanda zan tuwo miki da shi.
Ai irin sarin nan da ake yafawa haka, irin shi nake so ka kawo min tsara.
Doguwar riga irin ta Ashwariya kenan. Ashwariya, Ashwariya baiwar Allah. Kin san menene? In dai wannan kaya ne.
Yanzu tunda Allah ya sa ka bar min wannan kuɗaɗen.
Eh.
Zan je in ɗauko fefa da bairo sai ka yi rubuta a rubuce. Kaga tsakanina da kai ba bashi.
Shiga ki ɗauko takarda da biran a rubuta, ni kuma zan to miki da kayan nan.
Ai shi kenan.
Ai kowa na yafe.
Ai na ai ƴan ƙarƙarar nan sun yi.
Ke dai bari, ke ma ki shi musu albarka. Kai. Kai. Wannan mutumi, wannan mutumi. Kai! Wallahi har na gaji da ganin dare yayi gari yana wayewa. Wannan mutumin wato ni ne kaucin, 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 kawai kai na ma kasa faɗa. Wayo Allah na. Wayo, kaucin gara ya ce ko kaucin kafa, kaucin kai, kai. Mutumin nan dai gashi kamar na Allah na Allah. Ashe wannan mutumin ni ne wawa gara sha sha sha. Ya haɗa komai, ya handama komai, ya sa na rabu da komai, na rabu da komai, wayo. Abu sama da dubu Ya ki haɗa ni da Ashwariya, ban ga Ashwariya ba, ban gan shi ba, gashi ya mai da ni kaucin soko. Kai, wannan ni ne kaucin soko. Inna lillahi. Wannan mutumi ne mun adalci ba, business babu komai ya ƙare. Kai! Ga yunwa ga kishirwa, inna lillahi, wannan mutumi kamar na Allah, wannan ni na ga Ashwariya. Ashwariya, wayo ƙasar Indiya, wayo Allah na. Kaucin soko, ni na ga kaucin soko wallahi.
Ta kai ne cikar muradi.
Farin ciki na kullum na gan mutane, na san da cewa wata rana za ni aure. A kai ki ɗaki na ayyame ki jere, ki ce da ni Ba mu san shi ba. An yi misali da mu wajen sanayya ta rashin gaba. Rayuwar mu muna cikin wani ƙarni, muna fargaba, ujila muna cikinta da rashin gurbin wadata. Na zaɓi mutuwa akan rayuwata ga rashin uwa. Darasin rayuwa mai shiga da talauci min yoga daga arzikinmu babu ƙofar shiga, da hawaye ido ke ɗiga. An yi wani ƙarni da ba wanda za ya taimaka. Yaya ko tsaki in ka samu za mu matsaka. Ko gida ashe babu komai in ka bincika. Yan uwa ku duba, talauci ya yi mun ƙawa. Wani kunci cikin jiki yayi mini marhaba. Na yi kuka idaniya ga hawaye na zuba. Ɗan uwana ka daina kuka, wata ran za mu yi gaba. Na rikice na zauce ban sani ba. Tun da gari ya waye ban azaba. Na yi kunci takaici na shiga darasin rayuwa. Eh, tambari na ƙauna ga masoya ake bugawa. Mu kwata mu gangar ta talauci ake kaɗawa. Yaushe arzikin mu za ya zo ne mu ɗanɗanawa? Darasin rayuwa shi ya zama garkuwa, abun ya zama kawa.
A da aka yi.
Abokina.
Kai matsala ta da kai fa shashancin kama yawa wallahi. Zubin wallahi kana abu kamar mai hankali, me ya haɗin madara da rake?
Ai kai muka gane ba. Ai wannan haɗin da na daɗin wani gishiri zaƙi ta a cikin wannan haɗin.
Hausa TV ne na kira area. Tashar wata YouTube mun zo da sabon sauyi gare ku masoya. DZ Hausa TV ta kuce. DZ Hausa TV ta kuce.
Aha, baka da labarin wannan shahararriyar tashar ta fito don faɗakar da al'umma, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'umma.
To, idan na fahimce ga dai kana so kai mun magana akan tashar DZ Hausa TV wadda suka baje manhajarsa akan shafinsu na YouTube domin samar da nishaɗi ga al'umma. Kama daga kan haska waƙoƙin Hausa, comedians, hira da mawaƙan Hausa, hira da jaruman fim, sannan kuma da haska daɗaɗɗen fina-finan Hausa wanda kuke buƙata a koda yaushe, kai har da ma labaran 'yan siyasa.
Ga mai ziyarar tashar muka adires za na bayyana. Kar ku manta tashar a YouTube take batu na ga 'yan uwa. DZ Hausa TV shine channel ɗin mu a bayyane. Da kai searching a Google za ka ga dan ka ƙure gani. DZ Hausa TV na yi batu na ga mutan gari. Alhassan ne ni Amiri ma na gaisuwa ga masoya. Mai sauraro ka bi ni saƙa nake ta yi ma a dunkule. Akan DZ Hausa TV saƙar maso sakan sa a sakale. Na ji 'yan Nijar da Ethiopia suna batun mata a hankali. Chad kamar da Ghana na ji suna faɗin babu daƙile. Yau ƙasar mu Najeriya ma suna ta murna da walwale. Da zuwan wanta tasha